Assalamu alaikum masu bibiyan shafinmu na yau da kullum. Sunana Khadija Waziri, kamar yadda kuka sani, wacce ake kira da Mufida, wato a cikin shahararren fim ɗin nan namu mai suna Tangaran. Kada dai ku manta ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa, saboda daga zarar mun ɗora shirye-shiryenmu za ku same shi kai tsaye cikin wayarku. Yau ma mun ƙara kawo muku wani shahararren labarinmu mai suna Ƙarshen So. Allah ya ba mu sa'a da nasara. Bismillahirrahmanirrahim.
Labarin soyayyar Shamsu da Shamsiyya. Shamsu da Shamsiyya suna son junansu so na haƙiƙa, har ma son da Shamsu yake yi wa masoyiyarsa Shamsiyya har ma ya ɗara nasa ba kusa ba. Don kuwa shi Shamsu har mutane sun riga sun gano cewa babu wani abu da ke saurin faranta masa rai ko da yana cikin fushi da ɓacin rai irin ya ji an ambaci suna Shamsiyya, ko da ba Shamsiyarsa ake nufi ba. Da yawa daga cikin matasan unguwa da ma abokanansa sun daina kiransa da sunansa Shamsu, sai dai su kira shi da na Shamsiyya. Wannan suna na Shamsiyya da ake faɗa masa tuni ya yi tasiri wajen ɓoye sunansa Shamsu kamar yadda aka sani. Hatta a gidansu ma na Shamsiyya ake ce masa. Ƙannensa Raliya da Sakina kuwa har tsokanansa suke yi idan ma suna son wani abu a hannunsa, don kar ya hana su, sai su rinƙa yi masa kirari da na Shamsiyya babban yaya. Idan har suka nemi wani abu a gunsa ya hana, sai ka ji Raliya ta fara yi masa kirari da na Shamsiyya babba. Ba da kanka a sare ka zo gida ka ce ya faɗi, na Shamsiyya ikon Shamsiyya babban yaya, Shamsiyya dodon arna, na Shamsiyya gagara gasa. Kafin Raliya ta gama sai ka ga har ya fara zuma baki har kunni yana fara'a. Da yake Raliya ita ce shakiya a cikinsu, don Sakina bata cika tsokanarsa ba. Don haka sai Raliya ta fi samun abu a hannun yayan nasu. Shi ko abinci yake ci, kowane irin jinya da yake ji, da ka ce masa na Shamsiyya sai kawai ya washe baki ya tashi yana lumshe ido yana lashe harshensa bisa baki, wai ya ƙoshi kenan. Shamsiyya yarinya ce mai natsuwa da kuma kamun kai, tana da wayo sosai. Shamsiyya ta yi karatun addini kuma ta yi na boko, sannan yarinya ce mai farin jini mutane musamman a gurin samari. Sai dai ita Shamsiyya ba fara ba ce, kuma ita ba za a kira ta da baƙa ba, amma dai za a iya kiranta da wankan tarwaɗa, wato chocolate color. Mahaifin Shamsiyya tsohon ɗan tauri ne, kuma mutum ne shi mai kirki da fara'a game da sakin fuska, shi ma yana da farin jinin mutane. Malam Tanko Mai Kare aka fi kiransa da shi, amman asalin sunansa Abubakar Malam Tanko Mai Kare. Kare shi ya danna sunansa, kuma da yake shi sadauki ne sosai, don kuwa a zamanin da yake tashensa na farauta, duk wani mafarauci ya san da kwanansa loko da saƙo a ƙauyen. A gidan Malam Tanko akwai karnuka guda biyu, zaki da mashi, waɗanda ba sa barin babba ko yaro su bi layin. Sai dai idan Malam Tanko mahaifin Shamsiyya yana tsaye, ko kuma idan tare za ku taho tare da shi. Amma idan har ba haka ba, to kuwa kana biyo layin, idan zaki ko mashi ya ƙyalla ido ya hango ka, to kuwa sai dai ranar taka ta ƙare. Shi kuma ya dafa maka baya har sai gudunka ya ƙare. Idan ka tsira ya barka, idan kuma ya cafke ka to kwanarka ta ƙare, ko ya ƙyalla maka cizo ko ya gantsa maka cizo. Sabida addabar mutane da karnukan suke yi, sai mai unguwa ya sa aka yi masa kira Malam Abubakar Tanko ya masa kunni akan ya ɗauki mataki akan waɗannan karnukan nasa, idan kuma ba haka ba to su za su ɗauki nasu matakin. Malam Tanko ya ce da mai unguwa, insha Allahu zan yi ƙoƙarin gani Na magance wannan matsalar. Mai unguwa ya ce, mutane suna ta kawo mana ƙorafe-ƙorafe abin da karnukan nan naka suke yi wa 'ya'yansu. Ba ma yara ba, an ce hatta manya ba su bar su ba. Kaga kuwa ai ba daidai ba ne, sabida haka a gyara, a kula, sannan a san abin yi. Insha Allahu ranka ya daɗe, zan ɗauki mataki, in ji Malam Tanko. Tun daga wannan lokacin sai ya maida su cikin gida. Idan kaga sun fito waje, to farauta za a tafi da su, ko kuma wani abu ya faru, ko an tashi ɓarawo cikin dare an bi sawunsa, ko kuma wasu mugayen mutane sun biyo dare za su yi wani abu a cikin ƙauyen.
Haɗuwar Shamsu da Shamsiyya. Wata rana Laraba da yammaci, Shamsiyya ta dawo daga wani guri, suna tafe ita da ƙawarta Hannatu, sai suka yi kicibis da Shamsu, yayin da shi kuma Shamsu ya taho a kan keke zai tafi gida. Ko da Shamsu ya ƙyalla ido ya hango Shamsiyya da Hannatu suna tahowa, sai ya tsaya a kan kekensa yana jiran su su ƙaraso inda yake. Tun kafin su iso inda Shamsu yake, ya washe baki. Da yake shi ma abocin fara'a ne, da wuya ka ga abin da zai ɓata masa rai. Idan kuwa ka ga har ran Shamsu ya ɓaci, to ba ƙaramin abu ya bashi haushi ba, ko kuma ba ƙaramin abu aka yi mai ba. Sai ya kafe kekensa ya kalle su. Shamsu: "Sannunku 'yan mata." Shamsiyya da Hannatu suka juyo suka kalle shi, sannan suka amsa da "Yauwa, sannunka." Shi kuma sai ya nuna Shamsiyya da ido yana ƙara faɗaɗa murmushi da yake. Shamsu: "Don Allah ƙanwata, ina son magana da ke minti ɗaya." "Ni ko wannan?" Ta nuna Hannatu, duk da dai ta fahimci da ita ɗin yake son ya yi magana. Kamar yadda ta ga ya nuna ta. Shamsu: "Ke ɗin dai, da ke nake yi, da ke nake," ya tabbatar mata. Ta kalli Hannatu ta ce, "Ƙawata, ki ƙarasa gida kawai, sai mun haɗu." To shikenan, sai kin zo gidan ko kuma sai na zo. Babu matsala, ki gaida Umma. Za ta ji. Hannatu ta wuce gidansu wanda bai fi taku 10 daga inda suka tsaya ba. Shamsiyya ta je gurin Shamsu suka keɓe gefe guda. Yanzu murmushin da yake yi yana nan a fatar bakinsa, sai ka ce wanda aka yi wa albishir da samun wata gagarumin kyauta. Shamsiyya ma tana murmushi, ta ƙura masa ido tare da yin shiru domin ta ji abin da zai faɗa. Saboda ta ji abin da zai faɗa, Shamsu ya gyara tsayuwa a jikin kekensa. "Da farko sunana Shamsu Kabir, ke kuma menene sunanki, 'yan mata?" Tare da zuba mata ido yana mai ci gaba da murmushi. "Sunana Shamsiyya Abubakar." "Kai, ashe ma sunanmu iri ɗaya. Ashe ma sunanmu iri ɗaya ne, amma kam gaskiya na yi sa'a." Ya ƙara faɗaɗa murmushi. "Gaskiya kam zan kira wannan ranar da suna babban rana, don kuwa na yi farin cikin haɗuwa da ke tun da na hango ki kuna tahowa ke da ƙawarki. Sai kawai na ji wani abu ya taho ya soke ni a cikin zuciyata, ya shiga cikin ƙalbina, ni kuwa na tabbatar da son ki ne ya shiga cikin raina, babu ko tantama." Shamsiyya: "Haka ne, amma ta yaya ka tabbatar da hakan?" Shamsu: Abin da na faɗa miki gaskiya nake faɗa miki. Abin da na faɗa miki gaskiya nake faɗa miki, don kuwa har cikin raina haka nake ji, ma'ana ina son ki. Shamsiyya ta yi shiru, bata sake yin magana ba, ta dai kau da kanta gefe guda
Tana sauraron Shamsu, wanda shi kuwa tun da ya ɗora idanuwansa a kanta ta kula ko sau ɗaya bai sauke ba. Shamsu ya ce, "Da ganinki za ki yi mutunci, ni kuwa na daɗe ina roƙon Allah ya haɗa ni da mai mutunci, 'yar mutunci, sannan kuma da ganinki za ki yi haƙuri ga ki kyakkyawa da ki." Sai yanzu ne Shamsiya ta ɗago da kanta ta kalle shi tana murmushi irin na yaƙe. Kila don ya ce mata ita kyakkyawa ce, shi yasa ta ji mamakin abin da ya faɗa ɗin. Amma ita a ganin ta ba wani kyau take da shi ba. Shamsiya ta dai faɗi Shamsiya, kai dai faɗi gaskiya, ko dai habaici kake yi min, ko dai habaici kake min saboda ka ganni baƙa mummuna question mark. Ba haka ba ne, ke kam kyakkyawa ce, na san ba ni kaɗai na taɓa faɗa miki cewa kina da kyau ba. Shamsiya ta kalle shi tana masa murmushi, da alama ta fara jin daɗin kalaman da yake furtawa gare ta. Ta fara jin daɗin kalaman da yake furtawa a gare ta. Saboda yanayin fuskarta yana nuna hakan a zahiri. Shamsiya: To na gode, ai ba wanda zai ƙi a bi shi. Shamsu: Kin yarda ke ɗin kina da kyau, don wannan ya isa, shi ake kira isasshe. Shamsiya: Na yarda, amma kai ma ai na ga kyakkyawa ne, ko baka san da haka ba? Eh, amma kuma ai ba ni da dogon hanci kamar naki. Shamsiya ta ƙyalƙyale da dariya jin abin da Shamsu ya faɗa. Ga alama dai ta fara fahimtar Shamsun yana da wayewa da kuma hikima ta salon tsaro zance. To zan cire nawa na baka ko baka so? Shamsu: Ina so, amma kuwa da na kassara maza da yawa a gurin 'yan mata. Yanzu ma dariya Shamsiya ta sake yi. Yanzu ma dariya Shamsiya ta sake yi. Kar fa ka sa cikina ya yi ciwo. Yanzu dai sauri nake yi zan wuce gida. Kaga yamma ta yi sosai. Shamsu: To shikenan, amma don Allah ina so ki yi min kwatancen gidanku, sannan ki faɗa min lokacin da zan zo musamman don ki bani cikakkiyar amsa game da amincewarki a kaina. Ina nufin ki bani amsa kan amincewarki ko rashin hakan game da soyayyata. Shamsiya: Kar ka ji komai, kar ka ji komai, ka kwantar da hankalinka kamar za a yanka ka. Kar ka ji komai, ka kwantar da hankalinka kamar za a yanka ka. Shamsu ya dube ta da sauri har yana zara ido, ita kuma sai ta fashe da dariya sabida ganin yadda har kin sa hanjin cikina ya kaɗa, za a yanka ni kuma? Ki ce na kwantar da hankalina yanzu dai kawai ki yi min kwatance. Ki yi min kwatancen gidanku sannan ki faɗa min ranar da zan zo. Shamsiya ta yi masa kwatancen gidansu kamar yadda ya nema, sannan kuma ta sanar da shi ranar da zai zo. Don haka ya cika da murna da farin ciki. Daga nan suka yi sallama, Shamsiya ta nufa gida. Shi kuwa gogon naku tsayawa yayi yana buɗe baki yana yage haƙora, yana bin ta da kallo har sai da ya ga ta sha wata kwana, sannan ya hau kekensa ya tafi.